An danna recording ɗin. Testing, testing, testing. Ba ka ji?
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana a kusan daidai ƙarfe 10:30 na safiyar ranar Lahadi ce, wadda ta daidai da 25 ga watan Almuharram, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1431, daidai da 10 ga watan Januwari shekara ta 2010. Mun taru a wannan makaranta tamu ta Darul Hadisi Salafiya da ke nan Zaria a Najeriya ne domin mu karanta kuma mu yi ta'aliki ga ƙasidar Ibn Taimiyya wadda aka fi sani a Allamiya. Ita Almanzumatul Lamiyya littafi ne wanda ingantacciyar magana Ibn Taimiyya ya rubuta ta ne domin amsa ga tambayoyi da aka yawaita yi mishi game da aƙidar shi da kuma mazhabin da yake bi dangane da sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da kuma Ahlul Baiti. Malamai suna da tafarki biyu wajen isar da saƙo da sukan yi galibi a rubuce, kamar yadda adabin Larabci ya nuna. Ko dai su yi rubutu zube ko kuma su yi rubutu ta hanyar waƙe. Wasu sun tayar da shakka daga lokacin da wannan lamiya ta bayyana akan cewa galibi suna zargin cewa kamar ba Ibnu Taimiyya ne ya rubuta ta ba, domin suna cewa daga cikin matsalolinsu shine ita wannan lamiya ba a taɓa ganin ta ainihin wato bayyana littafi sukutun da guda mai zaman kanta a cikin littattafan Ibnu Taimiyya ba. Kamar yadda masu ba da tarihin Ibnu Taimiyya, in ka cire al'imam al'allamatul Alusi a cikin littafin shi mai suna Jila'ul Ainaini fi Muhakamatil Ahmadin, ya ainihin ba da labari ya danganta wannan littafi ga Ibnu Taimiyya, amma bayan shi an samu ƙarancin waɗanda suka ainihin danganta ingancin wannan littafi zuwa ga Ibnu Taimiyya. Da Allah kori zakaranta. Sakamakon waɗannan irin maganganun ake ganin cewa ai littafin ko akwai shakka game da cewa na Ibnu Taimiyya ne. Gaskiyar lamari babu shakka wannan littafi na Ibnu Taimiyya ne, kuma ƙasidan nan ta Ibnu Taimiyya ce, tare da cewa an samu a cikin Majmu'ul Fatawa a wasu wurare Ibnu Taimiyya yakan rera baiti ɗaya ko biyu na wannan waƙe sai ya bar abin a dunkule cewa kamar yadda mai rera waƙa ya rera. Ibnu Taimiyya na farko yakan rubuta jawabi sakamakon wata tambaya da aka yi mishi, ya ɗauke ta ya danƙa ta ga wanda ya wannan tambaya, wanda ya wannan tambaya ya tafiye shi. Don haka da dama littattafan shi wasu sun ɓace ta wajen irin wannan, domin abu ne kawai ka zo kai tambaya ya rubuta ya baka kai tafiyarka.
Kun ga ba lallai ba ne kowa ya san wannan, balle masu rubuta tarihin shi waɗanda suka zo daga baya. Sannan wannan littafi ne ɗan ƙarami, shafi ɗaya ne rak, shafi ɗaya ne, wanda galibi masu kawo shi a cikin tarihin Ibn Taimiyyan suna kawo shi ne daga cikin jimillar abubuwan da suka so su bayyana ainihin na aƙidar Ibn Taimiyya. Sai dai wani ainihin abin sha'awa, akwai makhtuta, wato rubutun hannu ta wannan littafi wajen kwafi 5 da wannan malami a Sheikh Khalid ya samu, wadda ainihin za mu ishara zuwa ga ta haƙiƙin shi insha Allahu ta'ala. Daga cikin rubutun hannun akwai wadda wani mai suna Ali ɗan Umar ɗan Abdulaziz ɗan Abdulatif ɗan Taimiyya Alhambali Alharrani, wanda jinin gidansu Ibn Taimiyya ne, ya rubuta ta a 2 ga watan Jumadal Akhira shekara ta 762, kuma adadin baitocin kamar yadda ake iya gani guda 16 ne. Wannan shine ta haƙiƙin lamiya wadda ainihin a Sheikh Khalid ibn Abdullah ibn Muhammad Al-Hayyan ya yi. Wannan ainihin ɗaya daga cikin tahqiqat na wannan littafi ne. Sannan a Sheikh Ali Hassan Ali Abdulhamid Al-Asar ya yi tahqiqinta, sannan ya yi mata tatimma, inda ya sa mata al-manzumatul lamiyya fil usul al-i'tiqadiyya. Amma shi da kai sai ce al-mansubatu li Sheikh al-Islam Abul Abbas Ahmad ibn Taymiyyah wa ma'aha at-tatimmatu al-ilmiyya نظمها علي ابن حسن ابن علي ابن عبد الحميد الحلبي الأثري. Shi ya ainihin wato rera wasu waƙoƙi waɗanda ya rinka bin baya da waɗannan baitoci, sannan kuma ya zo ya mata tatimma. Misali, a baitukan farko ko baitin farko da Ibn Taymiyyah ke cewa ya sa'ili an mazhabi wa aqidati ruziqal huda man lil hidayati yas'alu, sai shi Ali Hassan ya sa a'azim bihi za aqdu ahli tasannunin min nahji aslafin lana qad fuddilu rabtan bi qala Allah qala rasuluhu duna al-ghais min al-kalami yuzalzilu. To ire-iren waɗannan na daga cikin abubuwan da Ali Hassan ya rinka kakkara daga ciki, waɗanda mu mun tashi gaskiya lamiyar kaɗai za mu karanta zallatta. Sannan sai ta timma shi waɗannan ga ɗalibai masu binciken ilimi za su iya siyanta su je su karanta, ko kuma waɗanda ba su samu ba sai su yi photocopy ɗinta insha Allah ta'ala. Yanzu mu abin da muke so insha Allah ta'ala, tunda ana so a karantar da ita ne don wanda zai ji ko ya ga wannan kaset ya zauna shi ma ya koya ya haddace ta, shine abin da yake babban makasudi insha Allah ta'ala. Sannan kuma kamar yadda ita wannan lamiya ta wakilci aƙidar Ibn Taymiyyah, to mu ma tana wakiltar ainihin aƙidar mu, tare da cewa akwai wurare da dama waɗanda wasu mas'aloli da Ibn Taymiyyah bai shigar da su ba, amma abubuwan da suka shafi raddodi ga murji'a, raddodi ga khawarij, raddodi ga abubuwan da suke da alaƙa matsalolin ceto waɗanda jahamawa da sauransu suke inkarin su ko mu'tazilawa. Waɗannan na daga cikin istidrakat da tatimma da suka faru a cikin ainihin wannan na tatimma ta Ali Hassan, wadda kamar yadda na ce ita gaskiya ba ita ce za mu karanta ba, mu lamiyar muke so mu karanta, kuma insha Allahu ta'ala in muka karanta ta mu yi mata ta'aliki, ba mu ce sharhi ba, don in sharhi ne za mu bi dukkan matsalolin, za mu ɗibo musu ayoyinsu da hadisansu mu karanta. So muke a karanta ta, a fassara ta, a ɗan yi ta'aliqat akan masail ɗinta insha Allah, don kada ta wuce ƙasar ƙwaya ɗaya mai cin awa 1.5 insha Allah ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Zan karanta ni kaɗai sai a saurara, sannan za mu dawo za mu karanta gaba ɗayan mu insha Allah. Ya ce ya sa'ili an mazhabi wa aqidati ruziqal huda man lil hidayati yas'alu isma' kalama muhaqqiqin fi qawlihi la yansani anhu wa la yatabaddalu hubbu as-sahabati kullihim li madhhabu Wa mawaddatul qurba biha atawassalu, wa likullihim qadrun wa fadlun sati'u, lakinnama as-siddiqu minhum afdalu. Wa aqulu fil qur'ani ma ja'at bihi ayatuhu fahuwa al-karimul munzalu, wa jami'u ayati sifati umirruha haqqan kama naqala at-tiraz al-awwal, wa aruddu uhdataha ila nuqaliha wa asunuha min kulli ma yutakhayyalu, qubhan liman nabadha al-qur'ana wara'ahu, wa idha istadalla yaqulu qala al-akhtalu. Wal mu'minuna yarawna haqqan rabbahum wa ila as-sama'i bighayri kayfin yanzilu. Wa uqirru bil mizani wal hawli alladhi wa uqirru bil mizani wal hawd alladhi arju bi anni minhu riyan anhalu. Wa kadha as-siratu yumaddu fawqa jahannami famuwahhidun najin wa akharu muhmalu, wan naru yaslaha ash-shaqiyyu bihikmatin wa kadha at-taqiyyu ila al-jinani sayadkhulu. Wa likulli hayyin 'aqilin fi qabrihi 'amalun yuqarinuhu hunaka wa yus'alu. Hadha i'tiqadu ash-Shafi'i wa Malik wa Abi Hanifata thumma Ahmad yunqalu. Fa in ittaba'ta sabilahum famuwaffaqun, wa in ibtada'ta fama 'alayka mu'awwalu. Wannan ita ce Allamiya ta Ibn Taymiya, wanda takaitaccen tarihin Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani na farawa daga cewa Ibn Taymiyyah balarabe ne, mutumin ainihin ƙasar Sham, kuma cikakken sunan shi shine Ahmad, mahaifin shi kuma Abdul Halim, kakan shi kuma Abdulsalam, mahaifin kakan shi kuma Abdullahi. Kakan kakan Ibn Taymiyyah sunan shi Al-Khidr, baban kakan kakan Ibn Taymiyyah sunan shi Muhammad, sannan shi kuma nashi mahaifin sunan shi Al-Khidr, shi ma mahaifin Khidr sunan shi Ali, mahaifin Ali sunan shi Abdullahi, sannan shi kuma Abdullahi ɗan Taimiyya, wadda ita kuma Taimiyya malama ce masaniya mai riwayar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ƙarfin hadda da kuma kafewa akan abin da ya zo a cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Da haka lokacin da aka haife shi aka ga yana da ɗabi'u irin nata, sai aka koma a nemi shi ainihin laƙabi ko kuma nasba da Ibnu Taimiyya. Ba a yi wa yaɗin shadda, ita yaɗin ta biyu, Taimiyya, domin ba nasba ne zuwa ga ainihin wato Taimi ba. Taimiyya, Taimiyya nasba ce zuwa ga Taima'u, Taima wani gari ne kusa da ainihin Tabuka, wanda daga nan ne aka sa wannan kakar tashi laƙabi akan haka. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. An haife shi a ranar Litinin 10 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira na da 661, a garin Harrana ta ƙasar Sham. Ana mishi ainihin laƙabi da Sheikhul Islam, kuma ana cewa Taqiyuddini, kamar yadda ake mishi ainihin alkunya da Abul Abbasi, tare da cewa bai taɓa yin aure ba balle ma ya haihu. Abul Abbasi da ake ce mishi, kamar yadda ya zo cikin sunna ne, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin alkunya hatta ga yara ƙanana da waɗanda ba su ainihin taɓa haihuwa ba. Malamai sun yi fassarori masu dama dangane da abin da ake nufi da Sheikhul Islam, sai dai fassara mafi inganci ita ce mutumin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi nagartaccen ilimi tun yana ƙuruciya har kuma ya furfure akan haka, shine ainihin akewa laƙabi irin wannan. Kakan shi Abul Barakat Majduddin yana daga cikin manyan malaman fiqihu a garinsu, wanda shine ya rubuta littafin Al-Muntaka min Akhbaril Mustafa, littafin da Shaukani wa sharhi ya sa mishi Nailul Autar. Daga cikin ainihin malaman shi akwai ainihin mahaifin shi Shahabuddin al-Imamu Abdul Halim, wanda aka fi sani da Abul Mahasin, wanda babban malami ne. Bayan rayuwar ainihin wato shi mahaifin nashi, Ibn Taimiyya Ya ainihin wato zauna a kujerar shi domin ci gaba da karantarwa. Daga cikin 'yan uwan shi akwai Abu Muhammad Sharafuddin, wanda ainihin shi ma gogaggen malami ne na fiqihu. Har wa yau daga cikin malaman shi akwai ainihin wato al-Imam Shamsuddin Abu Muhammad Abdurrahman ibn Qudama al-Maqdisi, mai littafin al-Mughni. Ko da gaske ne Ibn Taymiyyah almajirin Sidi Abdul Qadir ne? Wannan maganar kuskure ce. Ibn Taymiyyah ba almajirin Sidi Abdul Qadir ba ne, amma almajirin almajirin Sidi Abdul Qadir ne. Sidi Abdul Qadiri ya karantar da ainihin wato Ibn Qudama, al-Imam Abu Muhammad Abdurrahman Ibn Qudama al-Maqdisi. Da haka Ibn Taymiyyah almajirin almajirin Sidi Abdul Qadir ne. To ko wannan ya sa Ibn Taymiyyah ya zama ɗan ɗariƙar Qadiriyya? Yo ai ita kanta ɗariƙar Qadiriyya tukuna ba ta da alaƙa da ainihin wato Sidi Abdul Qadiri, sai dan ƙarya da ainihin aka danganta mishi na maganganun banza waɗanda ba su da asali, wanda daga cikin abubuwan da za su tabbatar mana da shirme na ire-iren waɗannan maganganu akwai ainihin littafin shi da na zo da shi, Al-Ghunya li talibi tariqil haqqi wad-dini, na ainihin wato shi Sidi Abdulkadiri, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Wannan littafi nashi Al-Ghunya yana ɗaya daga cikin ainihin wato littattafai waɗanda suke tabbatar mana da gaskiyar ainihin wato maganganu waɗanda muke faɗi akan cewa Sidi Abdulkadiri Ahlus sunna ne salafi, daga cikin ainihin malamai waɗanda suka lazimci wannan ainihin manhaji na ainihin salafus salih. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Wannan shine ainihin littafin Sidi Abdulkadiri, wanda shine babbar hujjar da ke tabbatar da ƙarerayin da ainihin ake danganta Sidi Abdulkadiri. Kuma wani abin sha'awa, jikan shi ne ya yi ta haƙiƙin wannan ainihin littafi, ko kuma ya taƙadimi da takrizi ga ainihin wanda ya ta haƙiƙin. Sai sa ga wannan littafi, Al-Ghunyatu li talibi tariqil haqqi wad-din, ta'lif Sheikh Abdul Qadir Al-Jilani Al-Hasani. Gashi wannan littafin yana daga cikin littattafan da ke ƙaryata ƙarerayin da shehunnai da muridan ɗariƙar Ƙadiriya suke danganta ga Sidi Abdulkadiri. Sannan al'imamu Zahabi a cikin Siyaru Alamin Nubala ya kawo gamsasshen tarihin wannan malami, ya kuma yi ishara akan cewa da yawancin maganganun nan duk da ake gaya mishi, ake danganta zuwa gare shi, ba su inganta ba. Kaɗan daga waɗanda kuma ake ganin sun inganta, to al'amuran ba yadda ake faɗin su haka ainihin suka faru ba. Misali, yana zaune ya taɓa ganin haske, sai yana jin ainihin magana ana ce mishi, "Sidi Abdulkadiri, ni ne Allah kaza kaza." Sai ce, "Kai ne Allah da babu abin bauta da gaskiya sai kai?" To sai kuma ya ji wannan murya ta yi shiru, sai ce, "Ɓace min da gani." To wannan babu shakka yana nuna cewa abubuwan da ake dangantawa zuwa ainihin ga Sidi Abdulkadir ɗin nan, to akwai shirme da bankaura a cikin ainihin al'amura. Haka muna fatan ɗaliban ilimi su daure su samu ainihin wannan littafi na Sidi Abdulkadiri su karanta, za su ga wato wannan littafi yana ɗauke da jimillar bayanin abubuwan da musulmi yake buƙata na addini, abin da ya shafi aƙida da tauhidi, abin da ya shafi imani, abin da ya shafi tarbiyya, abin da ya shafi fiƙihu, ladubba na addinin musulunci, duk gaba ɗaya wannan littafi daga sunan shi ma za ka san cewa lallai akwai gamsarwa da wadatarwa, don ya sami shi Alghunyatu li talibi tariqil haqqi wad dini. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Na'am.
Nasabar Alhassan
Jikan annabi ne sallallahu alaihi wa alihi sallama ta hanyar Alhassan. Allah ya taimaka. Sannan kaɗan daga cikin almajiran Shekul Islam Ibn Taimiyya akwai al'imamu Muhammad ibn Abdulhadi, akwai al'imam Muhammad Zahabi, akwai kuma har wa yau al'imam Muhammad ibn al-Qayyim al-Jauziya da Ibn Muflih da makamantansu.
Ibn Kathir ma yana daga cikin ainihin almajiran shi. Dangane da aƙidar shi, ita ce yau za mu ji aƙidar shi da mazhabin shi da ra'ayoyin shi insha Allah. Wajen littattafai kuwa, al-Imam Zahabi da kanshi ya ce Ibn Taymiyyah ya rubuta littafi ya fi 1000. To wannan ainihin yana nuna mana don bayan ya rubuta cewa ya binciki littattafan Ibn Taymiyyah sun kai guda 1000, ya ce daga baya sai ga wasu littattafan daban waɗanda ma bai taɓa sanin su ba sun ƙaru akan wannan adadin kenan. Daga cikin siffar shi, Ibn Taymiyyah yana da siffa ta ɗabi'a na gari, yana da alheri, yana da sakin hannu, ba shi da rowa. Ibn Taymiyyah gwarzo ne, yana da taka tsantsan da kyamar abubuwan duniya waɗanda za su karkatar da shi, kamar yadda an siffanta siffar shi ta halitta da cewa mutum ne fari, gashin shi baki na ka da na gemu, sai ɗan kaɗan daga furfura da ta ainihin wato same shi. Sannan yana ainihin barin gashi ya taru a kan shi da yawa har yana zuba ta gefen ainihin kunnuwan shi. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya sa shi mutum ne mai ɓarga-ɓargan jiki, wato mutum ne mai siffar ƙarfi. Sannan Allah ya mishi harshe da alƙalami wanda ya iya ifsahi, ya bayyana duk abin da zuciyar shi ta ƙudurce. Sannan yana da babban murya, yana da gaggawa wajen karatu da sauri, sannan yana da fasaha wanda ainihin Allah kuma maɗaukakin sarki ya albarkace shi da ita. Ibn Taymiyyah ya yi jihadi da takobin shi, ya yi jihadi da harshen shi, domin ya yaƙi ainihin Tatar waɗanda suka zo suka afko musulmi da watan azumi domin su ainihin yaƙe su. Dangane da yaban da malamai suka yi mishi, wani abin mamaki shine da masoyan shi da maƙiyan shi dukkan su sun haɗu akan ainihin wajen yaban shi. Hatta su Subki, tun daga ɗan shi uban kenan, ya ainihin yabe shi, a inda a cikin littafin shi mai suna Tabaqatu Shafi'iyyatul Kubra yake cewa: kabura qadruhu wa zakharatu bahrihi wa tawassu'ihi fil ulumi shar'iyya wal aqliyya wa farrata zaka'uhu wa ijtihaduhu wa bulughihi fi kullin min dhalika al mablagh alladhi yatajawazu al wasf. Yace Ibnu Taymiya a kusan kowane fage Allah ya mishi baiwar da yake ba za ta iya siffantuwa ba, tare da cewa wanda ke faɗin wannan maganar cikakken maƙiyin shi ne wanda ya ta ja mishi ɗauri da makamantan haka, amma da alƙalamin shi ya rubuta a cikin littafin shi mai suna Tabaqatu Shafi'iyyatul Kubra, ya ta faɗin dai maganganu haka, yana yaban shi game da yana da kula da addini, yana da taimakawa gaskiya. Gashi ce ila an qala wa qadruhu fi nafsi a'azam min zalika wa ajal. Yace duk waɗannan maganganun da na faɗi ma kaɗan ne, domin darajar shi a zuciyata to ta fi haka. Ma'a ma jama'a Allahu lahu min az-zahada, Allah ya sa mishi taka tsantsan da duniya, walwara da kuma tsantseni, wa diyana da riko da addini, wa nusratul haqqi wal qiyam fihi, da kuma tsayawa gaskiya da kuma taimakon ainihin gaskiya din, la li gharadin siwahu, ba dan wata manufa ba sai dan ita gaskiya din, wa jarihi ala sunani salaf, sannan da gudanuwar shi a bisa hanyar malaman farko, wa akhdhihi min zalika bil akhdh al awfa, sannan kuma yana da riko, cikakken riko, ba wai yana ainihin shan kunu mai zafi ba ne game da ɗiban abubuwan salaf, ya ɗibi nan ya bar nan, a'a. Wa gharabati mislihi fi hadha zaman bal min azmanin, intaha kalamu. Yace a wannan zamanin akwai ƙarancin irin Ibnu Taymiya. Yace ba ma a wannan zamanin ba, zamanin su ɗaya da Ibnu Taymiya. Yace a zamanin da suka wuce ma samun irin shi akwai karanci akan haka. To haka dai wannan fa yana daga cikin maƙiyan shi, wanda lokacin da Ibnu Taymiya ya rubuta Al-Aqidatul Hamawiyya yana daga cikin mutanen da suka azzala wuta, suka azazzala, sai da aka ɗaura Ibnu Taymiya, suka yi ta maganganu, suka yi ta maganganu. Amma ka dubi ƙarshen rayuwar shi da ya zo kuma me zai ce game da Ibnu Taymiya? Kun ga abin da ya ce kenan. Shi yasa idan har sukar yan bid'a da masu son zuciya tana sa mutum ya canza ya lalace, to babu shakka su da kansu za su yaƙinantu akan cewa ashe abin da kake cewa ba da gaske ba ne, ashe duk abin da suke faɗi game da Ibn Taymiya sun san ƙarya ne. Domin san da ya rubuta littafin a Al-Futiyal Hamawiyatul Kubra, su Subki su ne suka yi ta'azazzala wuta, suna cewa wannan littafin ɓata wa jama'a aƙida ne, suka yi ta hayaniya a kai. Amma ka dubi kuma abin da ya dawo yake faɗi a cikin tarihin shi. Ina fata an gane. Kuma abun mamaki, a nan cikin Futiyar Hamawi, a nan cikin Tabakatu Shafi'iyatul Kubra, Ya yi kalmomi na raddi ga Ibnu Taymiyya akan wancan, amma da ya zo tarihin Ibnu Taymiyya kuma nan kuma sai ya fito da gaskiya al'amari game da abubuwan da ya yadda da su. Na fata an gane. Sannan akwai wani Subki din shi ko mai suna Muhammad ibn Abdulbarri Ash-Shafi'i, shi ya rasu hijira na da 777. Shi ko cewa ya ma yubghidu Ibn Taymiyya illa jahilun aw sahibu hawa, babu mai kin Ibn Taymiyya sai jahili ko kuma mai son zuciya. Sai ce fal jahilu la yadri ma yaqulu, jahili dai bai san abin da yake faɗi ba, don haka duk abin da ya faɗi bai da kaidi. Wa sahibul hawa yasuddu hawahu anil haqqi ba'da ma'rifatihi bihi, shi ko mai son zuciya bayan ya san gaskiyar, to wannan son zuciyar shi za ta tare shi ya yadda da ainihin gaskiyar. Gashi nan dai yabo ne da ainihin suka yi wa Ibnu Taymiyya. Bayan an gama kawo na makiya da sauransu, aka kawo yaban da masoya da ɗaliban shi ainihin suka yi mishi, har zuwa kansu Ibnu Hajar da ainihin al-Imamu Badruddin al-Aini. Sannan aka zo aka tattauna bayanai dangane da ƙarerai da ƙazafi da aka yi wa Ibnu Taymiyya. Ibnu Taymiyya a ƙashin gaskiya saboda Allah yana daga cikin malaman da suka fi kowa shan sharri, in ma ba shi Ibnu Taymiyya ya fi kowa shan sharri daga cikin ainihin malaman sunna ba, to yana daga ciki, in ma ba ya fi kowa ba, domin an rinka takanas za a zauna a rubuta littafi kawai ko a rubuta shafi a raba wa mutane dan aiwa Ibnu Taymiyya ƙarya, a yi mishi ainihin ƙazafi akan haka. Akwai wani ɗan yawon duniya Ibnu Batuta wanda ya ƙirƙiri ƙarya, wanda wannan ƙarya mai fasa kwanya ce, yake cewa ya je ya samu Ibnu Taymiyya ranar Juma'a yana wa'azi a masallacin Juma'a irin kafin liman ya zo ɗin nan, sai samu yana sharhin hadisin nuzul. Can sai ya ce Ibnu Taymiyya ya ce, a kun ga yadda na sauka daga mimbari na farko ɗin nan zuwa matakalan mimbari ta biyu, suka ce, ya ce to haka Allah yake sauka daga saman bakwai zuwa ainihin sama ta ɗaya. To wannan ainihin ƙarya ce ƙwarai da gaske, wadda duk malamai sun tabbatar da cewa ƙarya yake wa Ibnu Taymiyya. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Don haka jama'a kun ji daga ƙarshe dai Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyya al-Harrani, Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki ran shi a ainihin cikin kurkuku Qal'atu Dimashq, a inda nan ne ƙarshen inda suka ɗaure shi. Bayan ya rubuta littafin Alhamawiyatul Kubra, an yi ta hayaniya a kai, ya zo ainihin ya ba da amsa akan hayaniya da shubohi da su Subki da makamantan suka sa a cikin mujalladi 4, wanda sai mun zo karanta littafin insha Allah ta'ala mako na sama mai zuwa, mako mai zuwa za mu fara karatun littafin, za mu zo da misalin wannan raddin da ya musu a mujalladi 4, duk da yake dan juz'in da aka samu daga ciki kaɗan ne. To sannan akwai ar-risalatu tadammuriyya. To ita ar-risalatu tadammuriyya to ita ce kat a nan ne ya gama rugu-rugu da su. To daga wannan lokacin ne ba su sake barin shi ya sake rayuwa a sararin duniyar da zai rubutu ba ma. Allah ya ɗauki ran shi a cikin kurkuku a shekara ta 728. Allah ya gafarta mishi, Allah ya yafe mishi. Waƙe yana daga cikin hanyoyin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi amfani da su shi da kanshi wajen isar da saƙo da kuma ainihin wato sabon shi su isar da saƙo. Don haka waƙe ya halatta, domin waƙa da waƙe Annabi ya ce matsayinsu ɗaya da magana. Maganar da ta halatta a yi ta, to haka waƙa ta halatta a yi ta in dai har kalmomin da ke ciki halal ne. Wannan shine babban abin da ake nuna mutane dangane da abin da ya shafi waƙa ko kuma waƙe. Sa'annan aka koma ta wani ɓangaren kuma, ya kamata a gane cewa da Allah Maɗaukakin sarki ke cewa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu, mu mun koya mishi waƙa ba domin waƙa ma bata dace da shi ba. Wannan Allah yana mai da martani ne akan da suka ce shi mawaƙi ne, amma baya kore hakan kuma zai hana shi ya waƙa. Na haka ya tabbata a cikin hadisai da yawa Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi da kanshi ya nazzama waƙa, ya yi waƙa, ya kuma ainihin hikaito wasu waƙoƙi na wasu, sannan ya ji kuma an nemi shi waƙa ya ainihin ƙyale. Sai dai duk inda ya ji an zaƙe ko an wuce ƙa'ida to sai ya hana, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah yake cewa ya sa'ili an mazhabi wa aqidati, ya kai mai tambaya ta game da mazhabata da aqidata. Anan Ibn Taymiyyah Rikicin shi da jama'a, ina so ku sani, kashi 95% na aƙida ne, kashi 5 ne kawai rigingimun fiƙihu, kamar matsalolin da suka shafi saki da matsalolin hila a ciniki da matsaloli na hila a wajen halatta aure ko haramta aure. Waɗannan su ne suke ɗaukan kashi 5 na rikicin shi da jama'a, amma kashi 95 na rikicin shi da jama'a akan aƙida ne. Don haka a nan mazhabu da yake magana, amsar da zai bayar za mu fahimci ba mazhabi na fiƙihu ba. Mazhabin shi game da sahabbai, shin yana zagin sahabbai? Shi rafidi ne ɗan shi'a? Shin yana zagin Ahlul Baiti? Shi nasibi ne? Wawa mai zagin su Fatimatu Zahara da su Alhassan da Husaini da Ali da sauran Ahlul Baiti? Ko kuwa Ibnu Taymiyya Ahlus sunna ne wanda ke tsaka-tsakin, shi baya zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma baya guluwi, baya zaƙewa game da ainihin wuce iyaka wajen ba su daraja. Shi kuma baya zagin mata da 'ya'yan Annabi da jikokin Annabi da su Aliyu, sannan kuma baya zaƙewa, yana ƙaunar su. To za mu ji waɗannan abubuwa. Ya ce to ya kai mai tambaya ta game da mazhabina da kuma ainihin aqidata, ruziqal huda man lil hidayati yas'alu. Yace ina fatan Allah ya azurta wanda duk ke fatan shiriya, duk wanda ke roƙon shiriya, Allah Maɗaukakin sarki ya azurta shi da ainihin shiriya. Ma'ana Ibn Taymiyya a nan yana cewa ne maganganun da zai faɗa maka na gaskiya waɗanda su ne za su kai zuwa ga shiriya, to ya maka fatan Allah ya sa in kana fatan shiriya ɗin to Allah ya haɗa ka da ita. Kamar cewa aniyar kowa ta bi shi, wanda duk aka ce aniyar shi ta bi shi, in ka garan shi ya ɓaci to yana da muguwa aniya ne. Don haka Allah ya azurta mai neman shiriya da shiriya. Sai ya ce isma kalama muhaqqiqin fi qawlihi, ka saurari maganar mai tabbatar da gaskiya game da abin da zai faɗi. Abin da Ibnu Taymiyya ke nuna maka a nan, zai fito ya gaya maka gaskiyar lamari game da aƙidar shi da mazhaba. Kuma ka yi tambaya daidai, shine duk wanda zaka tambaya game da aƙidar Ibnu Taymiyya za a iya samun kuskure, za a iya samun son zuciya, za a iya samun ƙarya ko ƙazafi ko makamantan haka. Amma a nan ka tambayi mutumin da ya cancanta ya gaya maka dan ka ne mai tambaya game da kanshi ne. Kuma ya ce la yansani anhu, ba zai kauce daga ita wannan gaskiyar ba, wala ya tabaddalu, kuma ba zai sauya abin da ya san shine aqidar shi ya faɗa maka sabanin haka ba. Akwai mutumin da aka tambaye shi game da aqidar shi, madadin ya fito ƙarara ya sarraha ya faɗi wannan aqidar tashi, in ya zo sai ta kauce kauce, sai ta ainihin kwanoni. A'a, Ibnu Taymiyya ba zai maka haka ba. Akwai wanda in ya zo madadin ya faɗa maka gaskiyar aƙidar tashi, sai ya faɗa maka wata aƙida daban a madadin tashi. Shi ne Ibnu Taymiyya ya ce shi zai tabbatar maka da gaskiya ba tare da ya kauce ba, ba kuma tare da ya sauya ba. Hubbu sahabati kullihim li mazhabu, ya ce ƙaunar sahabbai, son sahabbai gaba ɗayansu to mazhabi ne gare ni. Abinda wannan magana take nufi shine ina ƙaunar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama gaba ɗayansu, wannan shine mazhabina. Kenan ni ba rafidi ba ne, ni ba ɗan shi'a ne da ke zagin Abubakar da Umar da Usman da Muawiya da Aisha da Hafsa da makamantansu ba. Cewar gaba ɗayansu kuma ya nuna hatta waɗannan da suka bayyana a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama kamar su Ma'iz, kamar su Ghamidiyya da makamantansu, wadda wannan yayi zina, wannan ta yi zina, wancan kaza da makamantansu, dukkansu a matsayin sahabbai suke. Wannan zunubi da suka yi, musamman gashi an yi musu haddi ma ya tsarkake su, to wannan zunubi bai kai a ce su ba sahabbai ba ne. Don haka baka da dalilin da zaka ƙi su, sahabbai ne. To Ibnu Taymiyya ya ce gaba ɗayan sahabbai yana ƙaunar su. Wannan maganar zai zo zai ainihin fassara mana ita yayin da za mu fara karatun littafin shi mai suna Alfatwa ko Alfutiyal Hamawiyatul Kubra, a inda zaka ji an yi mishi tambaya, menene algafatta malam zaka faɗa mana game da ayoyi da hadisan da suka zo suna siffanta Allah cewa Allah yana sauka ƙarshen dare, Allah yana da hannu, Allah yana da ƙafa, Allah zai zo a ranar alkiyama, me za ka ce? Sai ce ba wani abu da zan ce sai abin da Allah da annabin shi sallallahu alaihi wa sallama suka ce, da abubuwan da kuma almuhajiruna wal ansaru suka ce. Ya abin da zan faɗi ke. Jama'a mun fahimci wannan? Na haka ƙaunar sahabbai gaba ɗaya shine ra'ayin Ibnu Taymiyya, shine mazhabin shi. Wa mawaddatul qurba biha atawassalu. Sannan sai kuma mutan gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, dangin shi, yan uwa na jini da 'ya'yan shi da jikokin shi, duk waɗannan ƙaunarsu ibada ce gare ni, na yadda da ita, kuma biha atawassalu, har ma ina tawassuli da ita a matsayinta na ibada. Ma'ana zan iya ɗaga hannu in ce ya Allah, dan ƙaunar da nake wa Fatimatu Zahra, ko ƙaunar da nake wa Alhassan da Husaini, ko ƙaunar da nake wa dangin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, Allah ka biya min buƙata kaza. Na yadda da wannan, har ma ina roƙon Allah da irin wannan ainihin ibada akan ya ansa min wata buƙata tawa. Domin ya zo a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa a cikin aya Alqur'ani, Allah madaukakin sarki yana cewa annabin shi, qul la as'alukum alaihi ajran illa almawaddata fil qurba. Kace wannan alherin da na zo muku, wannan Qur'anin da na zo muku da shi, bana roƙon da ku yi min komai a madadin shi. Abin da nake fata shine ku ƙaunaci ya ainihin wato dangina. Sai Ibnu Taymiyya ya ce wa likullihim qadrun wa fadlun sati'u. Kowanne daga cikin su sahabbai da kuma kowa daga cikin ahlul baiti yana da alƙadarin shi, yana da darajar shi, yana da falalar shi da gwargwadon yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi ita. To a nan sai ya siffanta alƙadarin da darajojin da cewa satse, wato maɗaukakiya. A gwargwadon daraja Abubakar Siddiq yana da daraja maɗaukakiya. Fatimatu Zahra a matsayinta na ainihin ya Annabi sallallahu alaihi wasallama tana da darajarta da falalarta maɗaukakiya. Hakanan Sayyidina Muawiya, hakanan Sayyidina Uthman, hakanan Umar, haka Sayyidina Ali, hakanan Alhassan, hakanan Husaini. Kowanne yana da gwargwadon nashi ainihin falalar. Wannan ita ce aƙidata, kuma falalar maɗaukakiya, kuma darajar maɗaukakiya. Lakin na masiddiqu minhum afdalu. Sai dai Abubakar ne Siddiqu daga cikin su sahabbai da ahlul baitin an tara su gaba ɗaya, to afdalu shine yafi su falala. Abubakar ya fi kowa falala. Wannan ita ce aƙidar da Ibnu Taymiyya ya ƙudurce, mu ma kuma ita ce aƙidar mu. Dangane da Alƙur'ani, ina matsayin Ƙur'ani? Ka amince da cewa saukar da shi akai, menene kuma darajar shi? Sai cewa aqulu fil qur'ani ma ja'at bihi. Game da Qur'ani kuma ina cewa a dukkan abubuwan da ayatuhu, ayoyin Alƙur'ani suka zo da shi, fa huwal karimu, shi Alƙur'ani babban littafi ne, littafi ne mai daraja, almunzalu, wanda aka saukar da shi. Na yadda Ƙur'ani littafi ne mai girman daraja, na kuma yadda Alƙur'ani saukar da shi akai, kuma duk saƙon da ayoyin Alƙur'ani suka zo da su gaba ɗaya na yadda da shi. Saƙon ya shafi aƙida, fiqhu, mu'amala, halin zamantakewa da makamantansu, na yadda. A wannan wurin akwai wata kalma da ta faru wadda ita ta taimaka wa wasu suka yi musun cewa wannan littafi na Ibnu Taymiyya ne. Wannan kalma ita ce alqadimu. Alqadimu ba shi daga cikin sunayen Allah Maɗaukakin sarki, ba shi daga cikin siffofin Allah Maɗaukakin sarki. Sai dai malaman aƙida sun ce siffanta Allah da ainihin wato ƙidam to ba laifi ba ne a babin siffantawa, amma kiran shi da sunan alƙadimu laifi ne, domin sunayen Allah an takura su a cikin abin da ya zo a nasi a ƙayyade kaɗai. Amma siffa ita ana iya ainihin ɗaukarta daga wasu sunaye ko kuma wasu halaye waɗanda ake so a bayyana ainihin Allah Maɗaukakin sarki da su. Al'imamu Abdulrazak ko a Sheikh Abdulrazak Hamza shi ya ainihin wato bayyana waɗannan bayanan a cikin ta'aliƙin shi da yawa littafin Al'aqidatu Tahawiyya. Don haka a wannan wurin malamai in suka zo sai su ga to ai Ibn Taymiyya yana daga cikin mutanen da suke inkarin kiran Allah da sunan Alqadim. To me yasa zai kira Allah da Alqadimu?
Sai aka samu ai a cikin wasu nusakh, a kofin hannu na wasu bugu na wannan littafi, ya zo da wasu sunaye guda biyu, akwai Alkarimu da akwai Alhakimu. Don haka kasantuwar an san yaya aƙida da ra'ayin Ibnu Taimiyya yake, sai aka ga waccan kalma bata dace ba. To yanzu wacce ce tafi dacewa kenan? Ita ce Alhakimu ko Alkarimu. Don haka muka zaɓi tabbatar da Alkarimu. Kenan ka zo sai ka ce wa aqulu fil qur'ani ma ja'at bihi ayatuhu fa huwa al-karimul munzalu ko fa huwa al-hakimul munzalu, domin waɗannan Alhakimu da Alkarimu sun zo a cikin Alƙur'ani da siffanta shi kanshi Alƙur'ani ɗin. Saboda halin da waƙa ta shiga, zaka ga a nan ya zo da kalmar Alƙur'an da yadda ainihin aka saba karanta ta, musamman a ƙira'a sab'iyya ta ainihin Hafs. To zaka zo kuma gaba zaka ga wani wuri wanda shi kuma an wasalce shi da a karanta shi da Alƙur'an, domin a cikin ƙira'ati sab'iyya akwai inna hadha alqur'ana, alqur'ana. Na haka nan mun karanta shi da wa aqulu fil qur'ani ma ja'at bihi ayatuhu fa huwa al-karimul munzalu. Game da Qur'ani ina cewa duk abin da ayoyin shi suka zo to na yadda da su. Shi Alqur'ani babban littafi ne da Allah ya saukar. Wa jami'u ayati sifati umirruha, dukkan ayoyin da suka zo kuma suna siffanta Allah, ko suna siffanta Allah game da sunayen shi ko siffofin shi ko ayyukan shi ko darajojin shi, to ina gudanar da su haqqan kama naqala tirazul awwalu, gaskiyar yadda ainihin wato suka zo aka ciro su daga al'umma ta farko, su ne first generation. At-tiraz su ne al'umma ta farko, su ne salafu salih, annabi da sahabbai da ainihin almajiransu da suka biyo baya. Ibn Taymiyya da ya siffanta ayoyin nan da cewa wa jami'u ayati sifati, yana nufin ayoyin da suka zo waɗanda suke siffanta Allah da siffofi khabariya da sam'iyya, kama ce Allah na da hannu, Allah na da ƙafa, Allah na sama, Allah na sauka a ƙarshen dare. Duk ayoyin da suka zo da wannan bayanin, Ibn Taymiyya yana cewa ya amince da su. Wa aruddu uhdataha ila nuqaliha, sannan kuma duk abin da ya shafi fassararsu da gano ma'anarsu da kuma duk wasu bayanai waɗanda suka shafi irin waɗannan ayoyin, ina mayar da su zuwa ga waɗanda ainihin suka ciro su. Wato fassarar waɗannan ayoyin, to salaf da suka kawo mana su, su muke bari su fassara mana su. Wa asunuha min kulli ma yutakhayyalu, sannan kuma ina kiyaye waɗannan ayoyi gaba ɗayansu daga duk wani ruɗani wanda zai iya ƙyanƙyasuwa a cikin ƙwaƙwalwa, kamar ruɗanin da ke faruwa cewa in aka ce Allah yana saman bakwai, to wa ke kula da sauran ɓangarori na duniya? Idan aka ce Allah Maɗaukakin sarki na sauka kowane ƙarshen dare daga saman bakwai ya dawo sama ta ɗaya, to wa ke kula da waccan sama ta ɗaya? Idan aka ce Allah na da hannu, an siffanta Allah da siffofi irin na halittu kenan. Idan aka ce Allah zai zo a ranar alkiyama tare da Ƙur'ani ya ce waja a rabbuka, to ai an siffanta Allah da tahowa da zuwa irin na halittu kenan. Wannan ina tsare dukkan ayoyin daga ɗaukan irin wannan ma'anar, ba kuma na amincewa tunani na ya bayi zuwa ga wannan ma'anar, domin kasantuwar sunan tahowa ko zuwa yayi ɗaya baya nuna zuwan bayi da na Allah iri ɗaya ne. Ibn Taymiyyah ya ce qubhan liman nabadha alqur'ana wara'ahu, tir Allah wadarai da wanda ya jefar da alqur'ani bayan shi. Wa idza stadalla, idan zai kafa hujja, ya kulu sai ya ce qala al-akhtalu, akhtalu masanin larabcin nan, adibin nan ya ce kaza, ai ko akhtal ya ce kaza, ai ko akhtal ya ce kaza. Madadin ya ce Allah ya ce, annabi ya ce, sai ya jefar da alqur'ani bayan bayan shi, yana ainihin komawa zuwa ga ai a lugance ma an aka ce kaza ai kaza ne, ai a lugance in aka ce kaza ai kaza ne. Lugha za ta iya taimakawa wajen fassara alqur'ani Tare da ɗaukar wata ma'ana ta ta'awili idan ba a samu Ƙur'ani ya fassara junan shi ko kuma sunna ba. Amma in har Ƙur'ani ya fassara junan shi ko sunna ta bayyana, to in aka samu wata ƙa'ida ta Arabiya tana hukunta ba daidai ba ne fassarar da Ƙur'ani yawa junan shi ko kuma sunna ta yawa Alƙur'ani ko sunna, to sai a ce ƙubuhan, Allah wadarai da irin wannan lugha da wannan malami da wannan nahau wanda za a karkatar da ma'ana Alƙur'ani da shi. Wal mu'minuna yarawna haqqan rabbahum, muminai da gaske za su ga ubangijinsu wato a ranar alkiyama. Wa ila sama'i bi ghairi kaifin yanzilu, sannan kuma dangane da sauka, to babu shakka Allah Maɗaukakin sarki yana saukowa daga ainihin sama a ƙarshen kowane dare kamar yadda muka bayyana. Wani abu fa da zai baka mamaki, waɗannan matsalolin da kuke ji ana cewa Ibn Taimiyya ya ce kaza, Ibn Taimiyya, waɗannan ɗinnan kusan kowace matsala littafi ce mai zaman kanta daga cikin littafan Ibn Taimiyya. Kusan kowace matsala in bata zama littafi mai zaman kanta ba, za ta ɗauki babi wanda inda za a ware shi a buga shi zai iya cin gashin kanshi a matsayin bugun littafi. Ibn Taymiyya ya rubuta akan haka. To gaskiya dai muminai za su ga Ubangiji amma a kiyama, amma a nan duniya ba a ganin Allah kamar yadda hadisi ya bayyana cikin Sahihu Muslim. Sannan wa uqirru bil mizani, kuma ina tabbatar da ma'aunin lahira, ma'aunin lahira wanda komi kankanta abu zai auna shi. To na yadda da wannan ma'auni na ayyuka wanda za a auna alkhairai, za a auna sharri a ciki. Wal haudil ladhi, haka nan da kuma tafkin nan wanda arju bi anni minhu riyan anhalu, ina fatan ni ɗin nan zan kandama in sha in koshi daga wannan tafki. Tafki guda biyu ne, akwai ɗaya a wajen aljanna shine alhaud. Hadisai sun zo sahihai cikin Bukhari da Muslim da Abu Dauda cewa ranar alkiyama za a kafa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama tafki a dandalin alkiyama, wanda duk ya sha daga wannan tafki ba zai sake jin kishi ba har abada. Ko da ya shiga aljanna ba zai ji kishi na kishirwa ba, sai dai ya yi sha'awar shan ruwa irin na manyan mutane masu mukami. Na biyu akwai alkausar. Alkausar shi kuma tafki ne a cikin aljanna, wanda duk ya shiga aljanna zai sha daga ainihin alkausar. Shi wancan alhaud, tafki na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, girman shi Annabi ya ce kamar daga Madina ne zuwa San'a, ko kamar daga Madina zuwa birnin Kudus. Wato yana da matuƙar girma ƙwarai da gaske, kamar ka ce daga Kaduna zuwa Abuja, ko daga Kano zuwa Abuja, ko makamantan haka. Sannan hasken yadda ruwan yake ya fi nono fari. Sannan kuma adadin kofunan da za a sa a kewaye sun kai adadin taurarin da ke sama. To haka Allah Maɗaukakin sarki ya tsara wa Annabi yana da tafki a wajen aljanna a dandalin alkiyama. To a nan ne waɗanda suka canza addini suka taho, sai a ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana ainihin korarsu, yana wartakarsu. Allah ya kiyaye. Sannan kuma yana da na cikin aljanna wanda Allah yake cewa inna a'tainakal kautsar. To sai Malam Ibnu Taymiyya yake cewa a wakaza siratu yumaddu fawqa jahannamin, hakanan siradi kuma na yadda siradi wata gada ce wadda za a taso ta tun daga dandalin kiyama ta zo ta haura ta wutar jahannama ta tike kuma a ƙofar aljanna. Sai ku kiyaye, za ta taso daga dandalin kiyama ta haura wutar jahannama sai ta tike a ƙarshenta ƙarshen ƙofar aljanna. Wannan ainihin siraɗi, idan kuka karanta littafin at-tazkira ta al-Imam al-Qurtubi, za ku samu gamsassu kuma ingantattun bayanai dangane da shi. Ya zo a cikin hadisin Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya siffanta yadda ainihin hawan siraɗi zai kasance, da cewa wani zai zo ya haye fab ɗaya sai dai ya gan shi a ƙofa aljanna, har ma ya rinka mamaki ina siraɗin yake. Wani zai wuce yana tafi a hankali, mala'iku suna cikin wutar jahannama suna wurgo ƙugiya don su fusgo, wani za su kakkarce shi ya yi ƙasa, wani su kakkarce shi sannan ya samu hayewa. Haka ne kowa da gwargwadon ƙarfin imanin shi ko lalacewa imanin shi.
Haka dai kowa da gwargwadon yadda yake da ayyuka na gari ko kuma lalatattun ayyuka. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu sa'a domin haihuwa siraɗi. Sai ce wa kaza siratu yumaddu fawqa jahannamin. Yace haka siraɗi kuma na yadda cewa za a miƙe shi a saman wutar jahannama. Fa muwahhidun najin, mai tauhidi zai ƙetare, wa akharu muhmalu, ɗayan kuwa za a bar shi a cikin wutar jahannama. Wanne ne ɗayan? Shine mara tauhidi, kafiri kenan. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Malam ya ce, wannaru yaslaha shaqiyyu bi hikmatin, ita kuma wuta, to duk wanda ya tsiyace wa Allah, ya kafirce wa Allah, to zai shige ta. Shigan nan kuma da Allah zai saka shi a ciki to ba zalunci ba ne, hikima ce ta Ubangiji. Allah Maɗaukakin sarki zai sa ya halicci bawa kuma ya hana shi ikon aikata ayyukan alheri, ya kuma ba shi sauƙin ayyukan ainihin sharri a bisa ƙaddara da ya ɗora mishi. Sai shaiɗan ya nasara a kan shi, sai ya ainihin aikata waɗannan ayyuka na sharri, sai ya zama shaqiyyud duniya wal akhira, kuma ya faɗa ainihin wuta. Wa kaza taqiyyu, haka shi kuma mai tsoron Allah, musulmi mai imani, ilal jinani sayadkhulu, shi kuma zai shiga ainihin aljannatai na Allah Maɗaukakin sarki, shi ma saboda hikima Allah da kuma rahama Allah, ba dan ƙwazon shi ba. Walikulli hayyin aqilin fi qabrihi, sannan duk wani wanda ya rayu kuma da hankali har ya mutu, to a kabarin shi zai kasance yana da amalun yuqarinuhu hunaka, aikin da za a gwada a can da aikin alheri da na sharri, wa yus'alu, a yi mishi tambayoyi a kai. Wannan yana bayyana cewa mutumin da ya zo duniyan nan bai rayu ba, to ba za a ainihin yi mishi tambayar kabari ba don bai aikata aikin ba. Shine isharar da ya wali kulli hayyin, ma'ana daga haihuwar shi sai ya mutu, to wannan babu tambaya, babu azabar kabari. A'a, an haife shi ya rayu ya kai lokacin balaga, sai dai mahaukaci ne, bai da hankali, ya mutu, to ba za a yi mishi tambayar kabari ba, domin waɗannan dukkansu alƙalamin rubutun ayyuka bai hau kansu ba. Don haka wali kulli hayyin aqilin fi qabrihi, duk wani rayayye mai hankali a kabarin shi yana da amalun yuqarinuhu hunaka wa yus'alu, aikin da a can kabari za a gwada a mishi tambayoyi akai ya ba da jawabi. Waɗannan su ne a jimillance aƙidojin Ibn Taimiyya, waɗanda a zahiri kamar yadda muka ce Ibn Taimiyya ya yi su ne don ya ba da ansa yawan tuhuma da zargi da ake mishi akan aƙidar shi, ko kuma amsa ga tambayar da wani ya rubuto mishi. Na haka sai bayar da su a jimillance. Akwai matsaloli waɗanda bai tattauna a ciki ba, wallahu alamu. Na daga abin da zai taimake ka ka gane waɗancan matsalolin ma ya yarda da su shine matsaloli na aƙida da fiƙihu galibi suna da alaƙa da juna. Idan mutum ya yarda da matsala kaza, to tabbas ma yarda da kaza. Misali, wanda duk ya yarda Allah Maɗaukakin sarki na sakowa a ƙarshen dare yana cewa wa zai roƙe ni in amsa, wa zai kaza, wa zai kaza, dalili ne akan wannan mutum ya yarda Allah a sama yake. Wanda duk yadda Allah yana da hannu, dalili ne akan ya yarda Allah yana da ƙafa. To waɗannan aƙidojin da ka ji su a jimillance, ko da baka ji sauran ba, to ka sakankance Ibnu Taymiyya da ya yarda da sauran, ya yarda da ceto. Don haka a cikin littafan shi da dama ya yi sharhi dangane da ceto da yadda yake da kurakuran da suka shiga ciki, kamar littafin shi mai suna Qa'idatun Jalila fi Tawassul wal Wasila. To ta iya yiwa ka ce to ai kai mazhabin Malikiya kake bi, kai ba Shafi'i ne, kai ba Hanbali ne ko ba Hanafi. Sai Ibnu Taymiyya yake so ya daure ka da jijiyar jikinka cewa to madalla da kasantuwa ka kai ba Malike ne ko ba Hanbali, domin limamin ka Maliku da Shafi'i da Ahmad da ainihin Abu Hanifa dukkaninsu akan wannan aƙida suke, kuma in ka tsaya a kanta madalla da kai. Idan kuwa har ka sake ka batta, to ba ka ba Maliku duniya da lahira, kuma baka da madafa. Sai marmaza ya ce haza atiqadu Shafi'i wa Malikin, wannan ita ce aqidar Shafi'i da Maliku.
Wa Abi Hanifata, ita ce aƙidar Abu Hanifa, thumma Ahmad yunqalu, haka kuma aka ciro ta daga Imamu Ahmad ibn Hanbali. Dukkan waɗannan malamai waɗanda su ne aka fi riko da mazhabinsu da tafarkinsu musamman a fiqhu a duniya a yau da jiya da shekaran jiyar musulunci, dukkansu sun haɗu akan yadda da waɗannan aƙidojin waɗanda Ibn Taymiyyah ya kawo. Don haka fa inittaba'ta sabilahum famuwaffaqun, idan ka bi hanyar su to madalla, sai mai maka murna akan cewa an datar da kai, ka dace. Wa idibtada'ata, idan ka kirkiro bid'a, ka saba wa annabi, ka saba wa mu'mine, ka saba wa sahabbai, ka saba wa tabi'ai da waɗannan manyan malaman fiqihu, fama alaika mu'awwalu, to baka da wata madafa, baka da wata madogara, baka da wata hujja, baka da inda zaka jingina kanka. Domin kai dai baka isa ka ce kai ba maliki ba ne, don Maliku ya yarda da wannan aqida, kai kuma baka yarda ba. Kai baka isa ka ce kai ba Hanafi ba ne ko ba Shafi'i ko ba Hanbali ko makamantan haka. Jama'ar musulmi, waɗannan su ne takaitattun bayanai dangane da, kamar yadda na ce ba sharhin ta zami ba, dama dai makasudi a karanta ta, a yi ainihin wato ɗan ta'aliqat da kuma bayanai waɗanda suka shafi wannan ainihin wato aƙida a jimillance da kuma ainihin wannan littafi. Sai dai malamai an ɗan samu da dama waɗanda suka tsaya suka yi wannan littafi sharhi. Daga cikin malaman da suka ainihin sharhin wannan littafi akwai a Sheikh Muhammad ibn Abdullahi Aljabruti, yana da littafin da yawa sharhin wannan ya sa mata Zadul Ma'ad bi itiqadi khairul ibad. Wannan littafi har yanzu rubutun hannu ne, ba a buga shi ba. Akwai kuma a Sheikh Ahmad ibn Abdullahi Al-Mardawi. To shi Mardawi sharhin shi ne ya fi shahara, saboda an samu wasu shahararrun malamai kamar yadda zan zo in yi bayani sun yi ta'aliki akan sharhin nashi. Nashi littafin ya sa mishi suna Al-La'ali'ul Bahiyya fi sharhi Lamiyati Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Daga cikin malaman da suka ainihin yi ta'aliki akan wannan sharhi akwai a Sheikh Ali ibn Hamd As-Salihi da Sheikh Salih ibn Fawzan Al-Fawzan, waɗanda a wannan bugu gaba ɗaya Darul Muslim ta haɗa da buga wannan sharhi nasu gaba ɗaya. Sannan sai a Sheikh Abdullahi ibn Abdurrahman Al-Jibrin, shi ma ya yi ta'aliki ya kuma karanta, amma ainihin a cikin kaset. To sai kuma ainihin nan kasusuwan da muka ce za a raba ɗalibai insha Allah ta'ala, akwai malamin da ya zauna ya karanta ta a nan ƙasar Saudi Arabia insha Allah ta'ala, za ku ji kowane ne shi da inda ya karanta ta da lokaci da makamantansu. Waɗannan kasusuwan gaba ɗaya muke fata insha Allah ta'ala a haɗa a sa a cikin CD guda ɗaya na MP3 wanda za ku ainihin ji su, ku ji da Larabci, ku ji da Hausa, ku ji kuma ƙarin bayanai waɗanda ainihin waɗancan manya-manyan malamai suka yi. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Sannan a nan hannuna yana daga cikin ainihin hannuna gashi kwafin hoton rubutun hannunta ne don tabbatar da taufiƙin wannan littafi, lallai babu tantama. Wanda wannan kun ga gashi kamar yadda muka ishara a ɗazu, tun wannan shekara ta 720 da wani abu aka ainihin samu wani malami cikin salsalar su Ibnu Taymiyya ya rubuta ya kwafe ta, wato a abin nan a hijira na da 762, kuma kamar yadda na ce jimillar baitin ta baiti 16 ne. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Kamar yadda muka ce jama'a, ba sharhi ne muka abin nan ba, ta'aliqat ne mu fassara a ɗanyi waɗannan 'yan gyare, 'yan sharhohi a tattakaice ƙwarai da gaske. Mai yiwuwan Allah ya nufa wata ran za a tsaya a yi dogon sharhin ta yadda za a fito da matsalolinta a karanta hadisan da sauransu. Amma dai makasudin irin wannan dama ana so ne ka haddace. Don haka malamai da yawa sun rubuta ainihin wato sharhohi da makamantan haka. Na'am. Asali wato na bi yadda malaman suke faɗi ne, 16 ne babu shakka, don akwai wani baiti guda wanda shine na so in yi mana ishara ainihin akai. Akwai wani baiti guda ɗaya.
Wani baitin ta guda ɗaya wanda shi bai bayyana a cikin abin nan ɗin namu ba, a cikin wannan namu. Lalle dai ka ina tsammanin musamman nan Ali Hassan ne ma ya kawo shi. Allah madaukakin sarki ya taimake mu.
Wannan baitin da yake cewa
Ina dan zuwa tukuna. Yawwa, wato bayan wa aqulu fil qur'ani ma ja'at bihi ayatuhu fa huwa al-karimul munzalu, to akwai wa aqulu qala Allahu jalla jalaluhu wal Mustafa al hadi wala ata'awwalu. Wa aqulu qala Allahu jalla jalaluhu wal Mustafa al hadi wala ata'awwalu. Kuma ina cewa Allah ya ce Allah mai girma ne, sannan Annabi sallallahu alaihi wa sallama mai shiryawa ya ce, sannan in na ce Allah ya ce Annabi ya ce, to bana ta'awili, ba kuma zan koma in yi ta'awili in murɗe ma'ana in ce sai dai kaza kaza, a'a. Shine baiti na shida wanda bayan wancan ainihin na biyar din. Ina fata an gane. A za ku samu insha Allah ta'ala a cikin abin nan din insha Allah. Na'am, yanzu za mu dan ba da lokaci kaɗan ku ɗan yi tambayoyi. Idan kuka yi tambayoyi sai mu ainihin samu sai mu karanta ta gaba ɗaya insha Allah. Na'am.
Sai wanda ya rayu.
Na'am.
Ya balaga.
Na'am.
To ina ne asalin maganganun da mutane suke cewa yaro wanda ya mutu ƙarami akwai haƙƙin uwa a kan shi?
A maganganu ne kawai suke faɗi. Babu haƙƙin Allah a kan shi, babu haƙƙin iyaye a kan shi, babu kaza kaza. Babu, ni ban san wata hujja akan cewa akwai haƙƙin uwa akan shi ba. Don aka ce akwai haƙƙi akan shi, ma'ana za a yi taƙadin shi kenan, za a lalibe shi akan ya bi uwar shi ko bai bi ta ba. Dan ƙarami ne, ai ya mutu kuma. Ma'ana wahalar da ta wajen naƙuda da sauransu shine haƙƙin. To shi kuma uba fa ai shi ma za a ce akwai nashi haƙƙi. To da haka wannan maganar ban san asalinta ba gaskiya. A
Ni tambaya ta shi ne magana da ta ce idan mutum ya aukace ko kuma yaro ƙarami ya mutu ba za a mai tambaya ba. To ina hukunci ga mutumin da yana da hankalin shi tun farko, daga baya zai samu auka zai samu shi?
Za a yi mishi hukunci daidai lokacin da ya rayu da hankalin. Daga sanda ya balaga zuwa shekara 25, ya balaga a shekara 17, sai shekara 25 a duniya. Kun ga yayi shekara 8 cikin hankali kenan. To za a yi mishi hukunci daidai wannan lokaci. Sauran abin da ya biyo baya kuma ba za a hukunta shi ba.
Idan ya zama cewa kamar wanda suke shan wiwi ne, to abin ya same shi kuma.
A idan shan wiwi ne, ai hauka ne wannan da ya kasaba wa kanshi, shi ya jawa kanshi wannan hauka. Don haka wannan ba zai zama hujja akan shi kenan ya zama haukan da Allah ne ya ɗora mishi ba. Na'am, asalin abubuwa Allah ne, amma kuma shi ya sababa wa kanshi wannan irin haukan. Don haka za a ainihin caje shi da ya sababa wa kanshi hauka. To sai dai tambayar ko lazimin haka zai sa a bincike shi akan duk sauran halal na rashin sallah da sauransu da zai samu. Ni na amintu akan cewa lallai za a bincike shi akan waɗannan abubuwan, saboda malamai na usul fiqi sun tabbatar da ingantacciyar maganar kafiri bayan an tuhumce shi akan kafirci, sai kuma an tuhumce shi akan me yasa bai yi sallah ba, me yasa bai yi zakka ba, me yasa bai yi hajji ba. In ya kawo hujja cewa ai shi ba mumini ba ne, sai a ce to me yasa bai yi imanin ba dan ya waɗannan abubuwa. To idan ɗan ƙwaya ya haukace ya kawo uzurin cewa ai na haukace ne misali, sai ya ce me yasa ya haukata kanshi. Wannan shine. Na malam, bismillah.
Kasancewar manzon Allah shine jagora a fagen alkiyama, kuma haudu wannan nashi da ake magana. Kenan dukkan al'ummomi suna ƙarƙashin manzon Allah ne. To yanzu wannan shan ruwan wannan har sauran mu'minai na sauran al'ummomi da suka tsaro tare da annaba za a sha, koko al'umma annabi ne kaɗai?
A al'ummar shi ne za su sha, ai tafkin nashi ne. Tafkin yana daga cikin darajojin da Allah Maɗaukakin sarki ya mishi.
Haudun nabi haka suke cewa ma, tafkin annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wannan baitin malam.
Na'am.
Yake magana kan muqaranan aiki a cikin kabari. Irin hisabin da za a mutum a lahira na aikin shi, irin shi kuma za a mai a cikin kabari.
Wato a kabari bincike ne dangane da ayyuka. Yaya sallar shi take, yaya azumin shi yake, yaya kaza, yaya kaza. Domin wannan zai fara shimfiɗa kabarin ya zama wurin rahama ne ko wurin azaba ne. Don haka a kabari akwai abubuwa guda biyu. Akwai bincike na ayyuka, wanda binciken ayyukan zai shafi ayyukan su da kansu, za a bincike su. Sannan akwai kuma tambaya. To waɗannan in ka so sai ka haɗa su, duk bincike ne, binciken aiki da mai aikin. Sannan kuma a kabari akwai rahama, akwai kuma azaba, duka akwai su. Ka karanta littafin Ar-Ruh na Ibn al-Qayyim, za ka samu bayanai akan haka, da kuma wannan Tazkiratul Mauta ta al-Imam al-Qurtubi. Duk da waɗannan littafan kun ji ne muku hujja da su, amma akwai abubuwa da yawa kuma waɗanda ba su inganta ba a ciki, don kar ka ruɗu. Sai mun zo mun kafa library ɗin mu a nan zuwa mako mai zuwa, za mu rinka fito da littafan da za su rinka tace maka ire-iren waɗannan littafai waɗanda suna da fa'ida, sai dai akwai abubuwa gurɓatattu a cikinsu. Na'am.
Malam, wannan baitin da aka yi na 13 ɗin nan, wani kulli hayyin aqilin fi qabrihi amalun yuqarinu hunaka wa yusalu. Ni ina ganin, kana ganin misali kamar a ce sallar shi da azumin shi ne za su gwame shi a cikin kabarin su zauna tare da shi, ko kuma maganar da shi malam mai shago ya akan cewa ayyukan ne za a tambaye.
Akwai yiwuwar haka ɗin, ma'ana ayyukan za su kusance shi don sunna ta tabbatar da haka. Ina fata an gane. To amma wannan zama da za su yi na isti'inasi ne, kar ka manta. Wato za su zauna ne tare da shi don su kwantar mai da hankali, shine abin da ya aikata na salloli za su zo su zauna tare da shi. Amma nan da aka ce yuqarinuhu hunaka wa yus'alu, kaga akwai bayani kenan dangane da cewa su waɗannan ayyukan in ka kau da maganar zaman su da shi, za a mishi tambayoyi ne akan me? Akan su ayyukan. Domin sunna ta bayyana mana za a tambayi mutum game da imanin shi, za a tambaye shi game da kaza, game da annabin shi, game da littafin shi, sannan za a tambaye shi game da aikin shi. Duk waɗannan tambayoyin za su biyo bayan haka. Sannan muƙarana kuma za ta zama muƙarana ɗin ta zama wanda annabi sallallahu alaihi wa sallama zai ce, yake cewa mutum zai duba dama da shi, hagu da shi, ba abin da zai gani sai ayyukan shi wanda za su sa mishi natsuwa da kwanciyar hankali. Na'am.
Wannan baitin da yake cewa a hubbu sahabati kullihim li mazhab, inda yake cewa dangane da kaunan ahlul baiti ya ce ya atawassalu. Kenan za a iya yin tawassuli da kaunan ahlul baiti. Kenan za a iya tawassuli da kaunan manzon Allah kenan.
Sosai kuwa, ƙaunar manzon Allah ai ibada ce. Ibada ce da Allah ya ɗora wa bawa. Shi kuma Allah bawa yana iya roƙon shi da ibadar da Allah ya ɗora mishi. Saboda haka ƙaunar manzon Allah ibada ce wadda za ka yi tawassuli zuwa ga Allah. Amma inda muka taɓa wa mutane gyaran kuskure shine tawassuli da suke ma junansu da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa wane dan san manzon Allah ka bani kaza. A'a, sai dai Allah dan san manzon Allah ka bani kaza, don san manzon Allah ibada ce wadda shi Allah ya ibadantar da kai da ita. Amma tsakanin kai bawa da bawa, gaskiyar lamari babu tawassuli a juna da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ayar suratul Nisa ba hujja bace da take cewa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama. Ku ji tsoron Allah wanda kuke wa juna magiya da shi, kuna cewa don Allah wane ba ni kaza. Sannan wal arhama, ku ji tsoron wato zumunta ita ma wadda kuke wa juna magiya da ita. Ibn Taymiyya da ya zo cikin Qa'idatun Jalila fi Tawassul Wasila ya warware ma'anar. Yace gwama zumunta da ainihin Allah Maɗaukakin sarki da aka yi maganar tawassuli baya nufin yadda ake tawassuli da Allah a ce dan Allah ba ni kaza, wane dan zumunci ba ni kaza, sai dan ɗabi'a ce ta mutane wadda mutane sun san girman zumuntar. Wato Ba dan zumuntar yake nufi ba, a'a, saboda zumuntar da ke tsakanina da kai, wato saboda kusanci na da kai, don kusanci yana sa a kyautata mutum. Don haka a nan sai zama ba ainihin tawassuli ne da zumuntar ba. Ya ce wannan ɗaya daga cikin fassarorin ayar ne, amma ya ce fassara mafi inganci ta ayar ita ce zumunta ku ji tsoronta, ita kuma kar ku yanke ta. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi, ku ji tsoron Allah wanda kuke gama juna da shi, kuke wa juna magiya, na dan Allah ba ni kaza. Wal arhama, zumunta ku yi taka tsantsan kar ku yanke ta. Wannan shine. Na'am.
Wannan baitin ake wannan magana ai wal arhami.
Na'am.
Wal arhami.
Akwai kira'a wal arhama, ai ita ce ta ita ce, ai ita ce ta jawo waccan ainihin magana. Misali, wattaqullaha wattaqul arhama sai zama atafi. To wattaqullaha wattaqul arhama, to shin an daidaita Allah da al-arhama ne? Sai aka ce a'a, abinda ake nufi a nan wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye Allah, to ku kiyaye zumunta kar ku yanke ta. To wal arhami ita kuma fa sai ya zama ana cewa ne zumunta wadda ainihin wato take tsakaninku kuna magiya da ita, to magiyar da kuke da ita ba irin magiyar da kuke da Allah ba ne, da sunan Allah, wane dan Allah ba ni kaza, wane ba ni kaza domin zumuncin da ke tsakaninmu, to ba iri ɗaya ba ne. Can iqsam ne, nan kuma munashada ce kake mishi, wane saboda zumunci na ni naka ne kai nawa ne, ba ni kaza mana, ai ni ba na nesa da kai ba ne, misali. Wannan shine. Na'am.
Dangane da mu'mini za su ga Allah a ranar kiyama. Wanda ba mu'mini ba kafiri.
Na'am.
Yana nuna cewa wannan shi ba zai ga Allah a filin kiyama ba.
Zai ga Allah a filin alkiyama, amma ba gani na rahama ba. Ba gani na rahama ba. Don haka ai zaka ga ayoyi da hadisai sun zo, waɗannan su faɗi magana a dunkule, waɗannan su warware waɗannan, amma dubin da yake cewa kalla innahum yawma idhin an rabbihim lamahjubun, za a kare su daga ainihin ubangijinsu a wannan ainihin rana. A daidai lokacin da ya zo cikin hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Saq, da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa Allah maɗaukakin sarki zai bayyana da ƙwaurin shi, duk muminai sai su faɗi sai su yi sujuda. Idan suka faɗi suka yi sujuda, munafukai su kuma fa sai bayan su ya kage. Wannan ishara ce akan me za su ga ƙwaurin Allah Maɗaukakin sarki ko? Amma kaga ƙwaurin ganin shi da za su ba zai zama musu rahama ba. Ƙarshe zai bayyana waɗannan su ne munafukai ko mujrimai. Sai ayar Yasin sai ta zo, wamtazul yawma ayyuhal mujrimuna, ko sai a tantance. Na'am.
Dangane da siratin nan, mu'minai ko musulmi ne kaɗai za su hau kan siratin ko har da kafirai?
Kowa zai hau kan siraɗin. Ai yadda ainihin ko waƙa take cewa, me yake cewa? Fa muwahhidun najin wa akharu muhmalu. Kowa zai hau kan siraɗi, domin ai Allah ya ce wa in minkum illa wariduha. Kowa sai ya gangara ta wutar jahannama. Gangarawa ita ce hawa siraɗin. Munafiki zai hau, kafiri zai hau, mumini zai hau, musulmi lalatacce zai hau. Kowa kuma zai hau ya tafi ko ya gangara wutar jahannama da gwargwadon zunubin shi. Don haka kamar yadda na ce, gada ce wadda za a ɗora ta tun daga dandalin kiyama wurin hisabi mahshar, ta bi ta kan wutar jahannama, ta kuma sai ya zama shine aljanna. Na'am.
Dangane da wata aya ne wala cikin Qur'ani da Allah yake cewa za a raka ɗan wuta zuwa ƙofar wuta.
Wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara.
Yawwa. To in an kai su wannan ƙofar jahannama sai shine zai kawo sirati.
Ba lallai ya zama haka ba. Allah Maɗaukakin sarki yana da tsare-tsaren shi waɗanda za ka ga wani abin ya zo a hadisi, wani abin ya zo a aya, wani ya zo a hadisi, wani ya zo a wata ayar daban, wani ya zo a wata ayar daban. Kaɗai abin da nake fahimta da waɗannan shine kafiran za su iya zama nau'i nau'i kamar yadda muminan za su zama nau'i nau'i.
Ai muminan akwai waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana da an tashi kiyama za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba, tare da wani abu ba. To waye sanar da kai kafiran ma akwai waɗanda kai tsaye daga tashin kiyama za a watsa su wuta kawai? Shine wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara. Su kawai waɗannan za a koro su ne kamar shanu kawai, ku yi gaba kawai a watsa su. Mama za a tsaya a ɓata wa kowa lokaci ba, balle su ma a jinkirta musu. Wallahu alam. Na'am.
Littafin a tafkira na kan matsalan
Al-Imam al-Qurtubi ne ya rubuta shi. Sai dai kamar yadda na ce akwai abubuwa, to ina son ne jama'a ku ɗan yi haƙuri kaɗan don mu karanta gaba ɗaya karatun ya ainihin shiga insha Allah.
Dangane da ganin Ubangiji, akan dangane da wasu hadisai guda biyu wanda Abdullahi dan Abbas da kuma Jabir ya rawaito cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah tun nan duniya, kuma ya ka samu wani hadisi na Aisha, ita kuma take a'a, shi dai bai ga Allah ba. Sai dai suka ce to wannan hadisin na Aisha ba za a ɗauka kafa hujja da shi saboda shi ya faɗa faɗi na haƙiƙa. To ya bayani yake a cikin wannan?
Gaskiyar magana dai ita ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama a Lailatul Isra da Mi'raj bai ga Allah ba, saboda nassoshi kuma sun zo ingantattu waɗanda shi ya yi ifsahi, ya bayyana ƙarara. An yi mishi tambaya ya ce an na ra'aituhu nuran ra'aitu, ta ya zan gan shi ban gan shi ba, haske na gani. Sannan kuma cikin hadisin Muslim ya yi gamammiyar magana ice la tarawna rabbakum ko lan tarawna rabbakum, la tarawna rabbakum hatta tamutu, ba za ku ga Allah ba har sai kun mutu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mu karanta jama'a. Ya sa'ili an mazhabi wa aqidati.
يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي.
Ruziqa al-huda man lil hidayati yas'alu.
رزق الهدى من للهداية يسأل.
Isma' kalama muhaqqiqin fi qawlihi.
اسمع كلام محقق في قوله.
La yansani anhu wa la yatabaddalu.
لا ينثني عنه ولا يتبدل.
حب الصحابة كلهم لي مذهب.
حب الصحابة كلهم لي مذهب.
ومودة القربى بها أتوسل.
ومودة القربى بها أتوسل.
ولكلهم قدر وفضل ساطع.
ولكلهم قدر وفضل ساطع.
لكنما الصديق منهم أفضل.
لكنما الصديق.
وجميع آيات الصفات أمرها.
وجميع آيات الصفات أمرها.
حقا كما نقل الطراز الأول.
حقا كما نقل الطراز الأول.
وأرد عهدتها إلى نقالها.
وأرد عهدتها إلى نقالها.
وأصونها من كل ما يتخيل.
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 قبحا لمن نبذ القرآن وراءه.
قبحا لمن نبذ القرآن وراءه.
وإذا استدل يقول قال الأخطل.
وإذا استدل يقول قال الأخطل.
والمؤمنون يرون حقا ربهم.
والمؤمنون يرون حقا ربهم.
وإلى السماء بغير كيف ينزل.
وإلى السماء بغير كيف ينزل.
وأقر بالميزان والحوض الذي.
وأقر بالميزان والحوض الذي.
أرجو بأني منه ريا أنهل.
أرجو بأني منه ريا أنهل.
وكذا الصراط يمد فوق جهنم.
وكذا الصراط يمد فوق جهنم.
فموحد ناج وآخر مهمل.
فموحد ناج وآخر مهمل.
والنار يصلاها الشقي بحكمة.
والنار يصلاها الشقي بحكمة.
وكذا التقي إلى الجنان سيدخل.
وكذا التقي إلى الجنان سيدخل.
ولكل حي عاقل في قبره.
ولكل حي عاقل في قبره
عمل يقارنه هناك ويسأل.
عمل يقارنه هناك ويسأل.
هذا اعتقاد الشافعي ومالك.
هذا اعتقاد الشافعي ومالك.
وأبي حنيفة ثم أحمد ينقل.
وأبي حنيفة ثم أحمد ينقل.
فإن اتبعت سبيلهم فموفق.
فإن اتبعت سبيلهم فموفق.
وإن ابتدعت فما عليك مؤول.
وإن ابتدعت فما عليك معول.
Bari in ɗan yi mana wani ɗan ta'aliki a can baya kaɗan tun a gaba farko-farko da ya ce hubbu sahabati kullihim li mazhabu wa mawaddatul qurba biha atawassalu. ‘Yan shi'a su ne suke zagin sahabbai sama da farko shine suna zagin Sayyidina Abubakar da Siddiq da Umar da Usman da Muawiya da Hafsa da Aisha da makamantansu. Abu na farko kenan. Abu na biyu, su ainihin wato nawasib ko nasiba, su kuma su ne waɗanda suke zagin Sayyidina Ali da Fatima da Alhassan da Husaini da makamantansu. Wannan duka ɓata ne. Nasibi shine mai zagin Ahlul Baiti, Rafidi shine mai zagin sahabbai, dukkan su ɓatattu ne kuma ba wanda ya gaza ɗayan biyun a cikin ɓata. To amma Rafidawa 'yan shi'a saboda zalunci da rashin adalci sai sukan danganta mu ɗinnan da muka yadda da Abubakar da Umar da Usman da Hafsa da Aisha da Muawiya, muka kuma yadda da Fatima da Ali da Alhassan da Husaini, sai su ce mana mu ma nawasib ne. Don su a wurinsu ba wata ƙauna da za ka nuna wa Saidina Ali sai in kana ƙin Abubakar. Suka ce la wala a illa bi bara, baya yiwa a ƙaunaci Aliyu da shi da matar shi Fatima da Hassan da Husaini sai in ana ƙin Sayyidina Abubakar. In ku har kana son waɗancan to dole ka ƙi Abubakar, in ku kana son su Abubakar kuma ka ce kana son waɗannan, sai su ce kai munafiki ne. To wannan aƙida duk lalatacciya ce, Allah ya kiyaye. Saboda yadda lokaci ya ƙure insha Allah ta'ala, kuma ba ma son wannan ainihin wato tasjili ya wuce kaset ɗaya, za mu saurara a nan insha Allah ta'ala. Daga cikin waɗanda za su yaɗa ainihin waɗannan kasusuwa akwai ainihin Darul Hadisi Salafiya, akwai Sautu Salafiya, akwai Tasjilatul Imam al-Bukhari waɗanda ainihin suke Makka insha Allah ta'ala. Za a yaɗa shi gaba ɗaya akan DVD da MP3 da MP4 da kuma ainihin cassette da ikon Allah insha Allah. Dan uwanmu Khidir Al-Hausawi da ke Makka shine zai yi aikin barmaja ta yaɗa shi a ainihin Tasjilatul Imam al-Bukhari. Ni da na gabatar da karantawa da sharhi ɗin nake cewa sunana Abu Abdulrahman Muhammad Awwal Adam da aka fi sani da Albani Zaria. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.